الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان ووفق من شاء من عباده للصيام والقيام. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل شهر رمضان موسما للتوبة والغفران. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya bayin Allah, a ina makaina wasici da kukanku akan jin tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shine abin da zai ɗaukaka bawansa. Ku ji tsoron Allah bayan Allah mafi cancanta jin tsoronsa, kuma ku kula da shi a bayyane da ɓoye. Ku sani yana nan yana ganin ku, babu wani ɓoyo da za ku yi masa face ya san da ku. Ku sani cewa haƙiƙa ku kuna a cikin kwanaki masu albarkoki, kwanakin da ake saukar da rahamomi, kwanakin da ake gafarta zunubai, kwanakin da ake ɗaukaka daraja ta bawa. Ya ku muminai, mu yau muna rana ta 10 a cikin watan Ramadana mai albarka. Don haka da wannan kenan za a ce yau shine ƙarshen sulusi na farko, 1 over 3 na wannan wata mai albarka, yau ne yake ƙarewa. Kuma kamar yadda ya tabbata ga hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa sulusinsa rahama ne, sannan tsakiyarsa gafara ne, ƙarshensa ‘yantawa ne daga azaba ta wuta. Don haka yana daga cikin mafi girman hasara ya zama na waɗannan kwanakin su biyo su wuce, amma mu rafkana, mu shagaltu da himmace-himmace da humumai na duniya waɗanda ba sa ƙarewa. Kada ka damu da baka yi da tun ɗinkin sallah ba ga iyalinka, Allah ka cika shi, tsaya ka bautata masa, shi zai kammala ma. Allah a cikin wata aya yana cewa ku hori iyalanku da ibada da sallah, ba ma tambaye ku arziki, mu ne ke arzitar da ku. Don haka ka bi Allah ka gani in za ka wulaƙanta. Wallahi duk wanda ya bi Allah bai wulaƙanta, sai dai ya ga jarabawa. Ita kuma rayuwar duniya kowa shigo ta sai ya ga jarabawa, ko ya fi kowa kafirci, ko ya fi kowa kafirci sai ya ga jarabawa. Ballantana musulmi da yake yana cikin abin da ke ƙara masa daraja. Ya ku muminai, muhimmantu a cikin waɗannan kwanakin. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, an wajabta gare ku azumi kamar yadda aka wajabta ga waɗanda suka zo gabanin ku domin ku samu jin tsoron Allah. Manuwa ta azumi, ya ku bayan Allah, manuwa ta azumi, mafi girman manuwa azumi shine a samu jin tsoron Allah. Shina Allah maɗaukin sarki ya ce la'allakum tattaqun. Don haka mu tabbatar da zukatanmu kafin watan nan ya wuce sun cika da jin tsoron Ubangiji. Sannan mun samu istiƙama, daidaituwa, sannan mujtama'inmu ya gyaru, environment ɗinmu ya gyaru, mutane sun zanna kirki. Shine fa'ida wadda ake samu ga azumi na watan Ramadan. Ya ku bayan Allah, yanayin da muke ciki a yau, daga ciki akwai tashe-tashen hankula da matsaloli na tattalin arziki da tsadar kayan masarufi da watsuwar fitintunu ga sunan ko'ina, da rauni wajen daidaituwa ga bin dokoki na Allah. To duk waɗannan abubuwan da muke ciki, to idan muka yi waƙafa sadiƙa, muka yi tsaye ga watan Ramadana tsayi tsayin daka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kuranye muna waɗannan abubuwa. Na farko, muna buƙatar tajdidu taubati war ruju ila Allah, sabunta tuba.
Da kuma dawa zuwa ga Allah. Allah yana cewa: "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Allah subhanahu wa ta'ala yana son mai dawowa zuwa gare sa ya tuba, kamar yadda ya tabbata ga hadisin nan da ya zo a cikin sahihai, wanda mutum ne komi yana saman taguwarsa ko dabbarsa, sai kayan nan suka taho, yana cikin bayaraben daji wanda kuwa banza da ruwan sha ne da abinci ne da kuɗi ne da komai nashi yana saman abin hawa ɗin nan nashi, sai ya ɓace. Ya diba gabas babu shi, yamma babu shi, kudu haka na arewa, sama, ƙasa, ba ta cahe da shi ba, shi an ƙare da shi. Yayi biɗa, yayi biɗa, yayi biɗa, ya taho sai ya samu icce ya zauna ya kwanta ya dangana ga Allah. Ko da ya falka sai ga dabba ga tashi da komai sama. Da yadda tabbasu ne shine saboda tsananin farin ciki sai ce, "Ya Allah, kai ne bawa na, ni ko ni a ubangijinka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haɓa min shiddatil fara, ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki, ya mai da Allah shi an bawa ne, shi a ubangijin Allah. To irin wannan farin ciki da bawa wanda ya samu kai ne irin wannan yanayi yake yi, to Allah ya fi haka nan farin ciki idan bawa ya tuba ya dawo gare sa. To me yasa ba za mu samu Allah farin ciki ba? Ka ƙaddarta irin wannan farin ciki, amma an ce Allah ya fi farin ciki fiye da hakan. Me yasa ba ka son ka sama ubangijinka farin ciki? Me yasa ba ka son ka dawo ga Allah? Kuma idan ka dawo ga Allah ɗin nan, kai ne za ta amfana. Bayan Allah, abu na biyu, azumi yana koya mana haƙuri a lokacin tsanani. Ramadana wata ne na haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace sa da wata na haƙuri. Don haka abin da ya shahe gaba ga abin da ya shahe rayuwa mai kunci, ko lokacin fitina, ko lokacin tashe-tashen hankula, to idan ka dawo ga yanayi na azumi, ka kama roƙon Allah, ka kama istighfari, to sai Allah ya kuranye wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba shine zarumi ba wanda ke kama ƙattin masu ƙarfi yana ɗauka sai ya nuno ma Allah ya cahi ga ƙasa. Ba shine an mai ƙarfi ba. Wanda mai ƙarfi wanda ke mallaka kansa lokacin fushi, wanda idan an ɓata mishi rai bai yin abubuwan da za su fita da shi hayyacin kansa su sa a ga wallansa girman sai faɗi. Ku kiyaye harsunanku a cikin watan Ramadan daga faɗin maganganu waɗanda kuna ganin su ba komi ba, amma a wajen Allah masu girma ne. Ku kiyaye zukatanku daga harsada da baƙosani, shine hiƙi, harsada wadda ta wuce harsada da muke kira harsada. Mu nisanci haka nan, saboda masu hikima suna cewa: "Ma ra'aitu zaliman ashbahu bil mazlumi min alhasi." Ban taɓa ganin azzalumin da kamar shi ne ake zalunta ba fiye da mai harsada. Duk wanda ka harsada azzalumi ne, amma zai koma kamar shi ne ake zalunta, saboda zai lalace, ya ƙasƙanta, ya wulaƙanta, domin yana jayayya da falala ta Allah da Allah ya ba wani. Don haka mu cire harsada a cikin watan Ramadan. Wato abin da hikima, al'ummar musulmi, in ka gyara da Allah cikin wannan wata, ka tuba gare sa, kai cikakken ikhlasi da kyautata niyyar nan da kyautata tuban nan, to da yarda Allah sauran watanni haka za su kasance guda 11. Kaga idan suka cika haka nan, ka zan tsarkakakke, ka zan mutumin kirki, ka zan mai sulhu da Allah subhanahu wa ta'ala. Next Ramadan, wani wata na Ramadana kuma ka ɗora, ko da ake hankalta ka zan 100% a rajulun yuntasabu ila dinin Islam, ka zan mutum na kirki.
Ka zan mutum mai mutunci, ka zan mutum bawan Allah salihi na gari. Ya ku al'umman musulmi, daga cikin abin da muke buƙata a cikin watan Ramadana akwai attakaful ijtima'i fi dhilli dhiq, kama ma juna a lokacin kunci, wannan ya taimaki wannan, wannan ya taimaki wannan. Yana daga cikin darussan da Ramadana ke karantarwa al-ihsasu bil fuqara'i wal muhtajin, a tuna, a san, a kula da mabukata da talakawa. Suna nan da yawa ba su da abincin da za su buɗe baki. Mutane na nan sun ɓoye kuɗi in their various account in their banks. Bankunkukansu suna nan shahane da kuɗaɗe, amma sun bar talakawa makwabtansu, ‘yan uwansu, sun bar su cikin yunwa da ƙuncin rayuwa da talauci. Ta yaya za a yi al'ummar da na kasance haka nan ta samu babban rabo a wajen Allah? Ta yaya za ta succeeding? Ta yaya za ta ci gaba? Allah maɗaukakin sarki ya wajabta zakka kai la takuna dulatan bainal aghniya minkum. Allah ce saboda kada dukiyar nan ta zan tana circulation ne kawai ga mawadata, idan talaka ma yana sanin abin da ake ciki. Don haka yana daga cikin abin da yake da muhimmanci mu kula don Allah da mabukata da waɗanda suke cikin yanayi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, bi ma'ana ya buɗe baki ya taimaka, kuma ladar da yake samu. Sa'an nan abu wanda yake da kyawo mu ƙara kula da shi a cikin watan Ramadan shine wuhdatu saf wa nabzul furqa, mu haɗa kanmu. Babu babban challenges ɗin da ka ci ma al'ummar musulmi tuwo a ƙwarya a duniya yanzu wallahi kamar rarrabuwa. Kuma duk al'ummar da ta rabu za a samu nasara a gare ta. Allah maɗaukakin sarki ya kira mu, ya nuna muna haka a cikin littafinsa: wa tasimu bi hablillah, ku yi riko da igiya ta Allah. Hablillah ya ce nan ba manuharka ba ko manuhata ko manuhar wani, a'a, kowa aje na shi ra'ayi zai yi wanda Allah ya ce a yi haka nan za a yi, shi na an haɗuwar, ba wai wada wani kaso ba ko wani malami ko wata ƙungiya, wada Allah ke so ne Allah ya kira mu mu haɗe bi hablillah, igiya Allah. Wasu malaman tafsiri sun ce hablillah al-islam, suka ce hablillah al-qur'an. To kuma la atidad, kamar yadda malamai na tafsiri ke cewa babu cin karon juna ga wa'yan, babu cin karon juna dukkansu. A duk wanda ya bi alkur'ani ya bi musulunci, duk wanda ya bi musulunci dole ya bi qur'ani. Haka shi ne za mu bi, ka bi alkur'ani, ka bi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine haɗin kan da zai sa al'umman musulmi su samu nasara, ba haɗin baki ba, ba haɗin baki ba. Dan shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami was salati was sadaqa, ko in ba ku labari da mafificin darajar da tafiya ta azumi da sallah da sadaka? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce islahu zatil bai, sulhu na abin da a tsakanin ku, ku taho sai ku yi sulhu, sai ku haɗe, sai ku yi ƙarfi. Amma Allah yana cewa cikin wata aya: wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihakum, kada ku yi jayayya sai ku samu fashal, sai ƙarfin ku ya tafi, sai maƙiyan ku su samu galaba. Ga yanan maƙiyan mu sun samu galaba akan mu. In America ta yi barazana, China ita ma ta yi, Rasha ta yi, Ingila ta yi, manya-manyan ƙasashe su yi. Saboda mi? Saboda mun raba kanmu. Amma lokacin da al'ummar musulmi suna haɗe, sai da suka kafa daula ta Andalus wadda ta shekara 800 da kusan 70, babu abin da ke gudana sai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi ko ƙaramin karatu kai na adabin Larabci, ka san daulatu Andalus, ka san tarihin da shekara 800 da kusan 70.
Saboda haɗuwar kai. Amma da suka dawo, ita daula abinda na rarrabe ta yau shatta ta wace ta, rarrabuwa suka yi. Sai aka samu muluku ɗawa'if, sai zamana kowane ɓangare ya ja daga ya ce shi ɓangare ne, shi a shugaban ƙasar ɓangare ne. Sai sun ka kakkasu. Sai harbin salib ya shigo, yaƙin nan da an kai ma musulmai na cross, an ka to an ka kashe mutane. Daular ta ta hannun musulmai. Yanzu ita ce ake ce ma Spain da Portugal, ƙasa guda biyu. An ka anshe ta, ta koma hannun arna, kuma aka raba ƙasa guda biyu da Portugal da Spain. Yanzu in kana jin labarin Spain, sai ka ji waton ƙwallo ɗaya za ka jin labari da sharholiya, alhali daula ta aka yi ta musulunci. Duk wanda ya ƙasar nan ya karanci Alƙurɗabiyu Dari, ya kula ya hayyar Ƙurɗabiyu Dari, a can aka yi shi. Alfazazi mai ishiriniya, a can aka yi shi. Khalilan ya uja bil muhassabi wanzila wala tabdiya an haifihi mutahawwala, can aka yi shi. Imamu Shaɗibi mai Shaɗibiyya, can aka yi shi. Bada'atu bihamdillahi, bada'atu bihamdillahi ila akhir da ma qala. Haka ga yanan manya-manyan malamai, Imamul Qurtubi mai tafsirin nan, can aka yi shi. To don haka duk lokacin da al'ummar musulmi suka rabu, suka shattatu, suka mazzaku, to shi kenan sai Allah ya bar su, sai maƙiyan su taho su samu nasara akan su. Allah shi kare. Abu na ƙarshe, ya ku bayan Allah, shine tarbiyyar ƴaƴa, wanda yana ci muna tuwa a ƙwarya, musamman wannan lokaci da yake lokaci ne na ila, lokaci ne na social media, lokaci ne na kafafen ƙanawatul fada'iyya, different channels. Yaro yana da dish, sai ya danna inda duk yake so. Ga fasadi ya yawa, ga abubuwan da ke shagaltar da mutane, ga waya ɗin na Android version. Ka saye, ka ga ka samu kuɗi, ka sai Android version, ka ba wannan yaro, ka ba wannan yarinya cikin ɗiyanka. Baka sani ba ana sha ana zazzaɓe ka gaba ɗai, ka yi tarbiyya ta roshi. Don haka babu abin da bisa gare mu illa mu yi ƙoƙari mu yi istismari. Wa anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun giladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce ku tsare kawunanku da iyalanku daga wuta. Allah subhanahu wa ta'ala shi muna kariya. Ya Allah, muna roƙonka don rahamarka, don iyawarka, Allah ka shirya halayen musulmai a ko'ina suke duniya. Allah kuma ka yi ma al'umma musulmi kariya daga maƙiyansu. Allah ka ɗaukaka, wato ka ɗaukaka darajar wannan addini namu. Allah ka ɗauka, ka cire muna tsadar rayuwar nan da ta yi ma al'umma yawa. Allah ka ɗaukake muna waba'i da bala'i da fitinoni waɗanda suka bayyana da waɗanda suka ɓoyu. Ya Allah, ka sanya wannan gari na Sokoto da jihohin Najeriya baki ɗaya da Najeriya baki ɗaya da ƙasashen musulmai, Allah ka tsare muna su, Allah ka kare muna su. Allah ka san idan ƙasa ta barkace ta wace, kowa bai da ta cewa, komi ya mallaka aikin banza. Allah ka tsare muna Najeriya, Allah ka kare muna, ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya. Allah ka yi muna kariya. Allah kada ka bari ta watsi. Duk waɗanda ke ƙoƙari dare da rana, safe da marece, lungu da saƙo, na cikin gida da na waje, don su ga sun kai wannan ƙasa baya, Allah ka gwada muna bayansu. Allah ka gwada muna bayansu, kada ka bari su ga bayanmu, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ka gyara shugabanninmu. Allah ka shirya su kuma kai musu muwafaƙa ga abin da kake so kai yarda da shi, domin shugaba direba ne. Idan kana cikin mota, direba ya kai ta 140, in baka ɗan lurar da shi ba, an ka tafi an ka samu matsala, da kai da shi da duk wanda a ciki ya samu matsala.
Don shi na yake wajibi ga al'ummar musulmi su yi ma shugabanninsu addu'a, don da sun samu matsala, kowace sakta sai ta samu matsala. Haka Allah shi shirya muna su, kuma shi musu muwafaka ga abin da Allah kake so kai yarda da shi, ka sa su kawo muna ci gaba ga ƙasashenmu, kuma su hiyanta su kula da abin da ya shahi addinin musulunci. Ya Allah, ka karɓa muna azuminmu. Ya Allah, ka karɓa muna tsayuwanmu ta dare a cikin wannan azumi, ka sanya mu mu kasance cikin ‘yantacci daga azaba ta wuta. Allah, ka sa ka kare mu daga azaba ta wuta. Allah, kada ka bari mu shiga wuta. Ya Allah, Allah, ka tsare mu daga wuta. Allah, ɗan adam bai iya hankurin azaba ta wuta. Ya Allah, ka tsare mu daga wuta. Allah yana cewa ma asbarahum ala nar, ba su iya haƙuri daga azaba ta wuta. Allah, ba mu iya haƙuri. Allah, ka tsare mu daga azaba ta wuta. Duk abin da zai nisanta mu ga azaba wuta, Allah ka haɗa mu da shi. Duk abin da zai sa mu cikin wuta, Allah ka raba mu da shi, ya rabbal alamin. Allah ka yi mana kariya. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فأقيموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن. الحمد لله الذي بلغنا رمضان ووفق من شاء من عباده للصيام والإباء والقيام. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل شهر رمضان موسما للتوبة والغفران. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله، فاتقوا الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم في أيام مباركات، أيام تتنزل فيها الرحمات وتغفر فيها السيئات وترفع فيها الدرجات. أيها المؤمنون، نحن في اليوم العاشر من شهر رمضان المبارك، وقد مضى ثلثه الأول، وهو كما جاء في الحديث النبي صلى الله عليه وسلم: ثلثه الرحمة، وأوسطه مغفرة، وآخره إتق من النار. وإن من أعظم الخسارة عباد الله أن تمر هذه الأيام ونحن غافلون أو مشغولون بهموم الدنيا عن مقاصد الآخرة. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فمقصد الصيام الأعظم هو تحقيق التقوى، تقوى في القلوب، واستقامة في السلوك، وإصلاح في المجتمعات. عباد الله، إن أوضاعنا الراهنة بما فيها من اضطرابات وأزمات اقتصادية وغلاء معيشية وانتشار الفتن وضعف في القيم، فيحتاج منا إلى وقفة صادقة مع أنفسنا في هذا الشهر الكريم. تحتاج إلى أولا تجديد التوبة والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. فما نزل بلاء إلا بذنب، ولا رفع إلا بتوبة. قال الله سبحانه وتعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. فلنكثر من الاستغفار ولنصلح ما بيننا وبين الله يصلح الله ما بيننا وبين الناس. ثانيا، الصبر في زمن الشدائد. رمضان شهر الصبر، وقد سماه النبي صلى الله عليه وسلم شهر الصبر. والصبر اليوم مطلوب أمام ضيق العيش وأمام الفتن وأمام الاستفزازات. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. فاضبطوا ألسنتكم عباد الله، واحفظوا قلوبكم من الحقد والحسد، ولا تجعلوا صيامكم مجرد امتناع عن الطعام والشراب، بل امتناع عن الظلم والاعتداء وسوء الأخلاق. ثالثا عباد الله، التكافل الاجتماعي في ظل الضيق. أيها المسلمون، من أعظم دروس رمضان الإحساس بالفقراء، الإحساس بالفقراء. هناك محتاجون، والمحتاجين في زمن البلاء والأزمات تتأكد مسؤولية الأغنياء وأصحاب اليسر وأهل الخير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره. فابحثوا عن المحتاجين عباد الله في أحيائكم، في جيرانكم، في أقاربكم، ولا تنتظروا أن يسألوا. وهذا ديدن أهل المملكة العربية السعودية، لا سيما المكة والمدينة، وهكذا ديدن السودان. كنا حينما نعيش هناك ترى واحد في شهر رمضان يطالب منك أن تأتي فتفطر معه. هل من يفعل هذا في بلادنا نيجيريا؟ هل من يفعل مثل هذا؟ وهذا هو المطالب لكل مسلم، خصوصا في هذا الشهر المبارك. رابعا عباد الله، وحدة الصف ونبذ الفرقة. إن من أخطر ما تمر به المجتمعات اليوم هو التفرق والتنازع، سواء كان قلبيا أو سياسيا أو فكريا. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. فإذا كان الحال، فإذا كان الأمر كذلك، ورمضان فرصة لإصلاح ذات البين. قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ فالصحابة قالوا: بلى يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إصلاح ذات البين، الصلح فيما بينكم. وقد ثبت في صحيح مسلم فيما ثبت من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول صلى الله عليه وسلم: تفتح أبواب الجنة الثمانية كل يوم الاثنين ويوم الخميس، فيقال لكل مسلم أن يدخلها في هذه الأبواب، فيما معنى الحديث.
فإذا جيء للمتشاجرين وما بينهما شحناء فيقال: انظروا لهذين حتى يصطلحا، انظروا لهذين حتى يصطلحا، انظروا لهذين حتى يصطلحا. فقد ذكر هذا ثلاث مرات. ولذلك أصلحوا بين المتخاصمين وأطفئوا نار الفتن بالكلمة الطيبة عباد الله في هذا الشهر المبارك. خامسا، تربية الأبناء في رمضان في ظل الانفتاح الإعلامي وفساد بعض المحتويات واشتغال الناس بالهواتف والشاشات. علينا أن نستمر شهر رمضان في تربية أبنائنا على الصلاة وعلى قراءة القرآن وعلى الخلق الحسن. عباد الله، اجعلوا بيوتكم بيوت قرآن لا بيوت سحر ولا. عباد الله، إن الأمة اليوم بحاجة إلى رجال صادقين ونساء صالحات وشباب مستقيمين يحيون معاني الإيمان في زمن كثرت فيه المغريات. أكثروا من تلاوة القرآن بتدبر، فإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاء في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موسلا. فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له من كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والهلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملأ، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، خلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا وبئ نفسك الدنيا بأنفاسها الأولى. ولذلك فعلينا أن نتدبر في كتاب الله سبحانه وتعالى، نقرأه مرارا وتكرارا على الأقل مرة واحدة في هذا الشهر، فإن أمكن لك على الأقل ثلاث مرات، ثم القيام ولو بركعتين في جوف الليل. فقد أثنى على عباده الصالحين الله سبحانه وتعالى، أثنى على عباده الصالحين، تتجافى جنوبهم عن المضاجع. فعلينا أن نكثر قيام الليل في هذا الشهر، الدعاء في أوقات الإجابة، الصدقة ولو بالقليل. ولا تنسوا إخوانكم المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها من الدعاء الصادق. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والبلاء والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل هذا البلد سوكوتو وجميع بلادنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح ولاة أمورنا ووفقهم لما تحبه وترضاه. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، واجعلنا من أتقائك من النار. اللهم اجعلنا من أتقائك من النار. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.